Hausa English TV.
Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, kuna tare da Hausa English TV. Idan a yau ka fara shigowa wannan shiri namu ko kuma wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa, sannan kuma sai ka sa like, sai ka tafi kan share, ma'ana sai ka tura wa 'yan uwa da abokanan arzika. Ni kuma sunana Abubakar M. Usman. So a yau za mu yi magana akan halittu ko kuma dabbobi na gida da kuma dabbobi na daji. Misali, idan za ka ce dabbobin gida, sai ka ce domestic animal. Domestic animal shine dabbobin gida kenan. Dabbobin gida shi ake ce ma domestic animals. Misali na ɗaya, horse, doki, ma'ana ɗan ɗan dokin kuma sai a ce masa foal. Haka ma ɗan ɗan akuya shi ma foal ne, ɗan ɗan raƙumi shi ma foal ne, duk haka ake ce musu. Then sai kuma donkey, shi kuma shine jaki. Sai cow, ita ce saniya. Sai kuma bull, shi kuma shine mijinta kenan, sa, shi ake cewa bull. Then sai kuma dog, shi kuma shine kare. Ɗan ɗan kare shi kuma sai a ce masa puppy. Sannan kuma akwai macen karya, ita kuma sai a ce mata witch. Witch, ma'ana ita kuma ita ce karya kenan. Sai kuma na biyar akwai goat, shi kuma shine akuya. Idan kana nufin akuya mace kenan, sai ka ce she goat. Idan kuma kana nufin namiji ɗan akuya kenan, sai ka ce he goat. Then sai na shida, shi ake cewa sheep, ma'ana in ka ce sheep, to jam'i na tumakai ko kuma single na tunkiya. Amma idan kana so ka bambance, in kana nufin tunkiya sai ka ce ewe, kada ka ce ewe, a'a, ewe ake cewa, haka ake furtawa. Namijin kuma sai a ce masa ram, shine rago kenan. Sai na bakwai akwai cat, shine mage. Kada ka ce cat, a cat, cat from the inner side. Cat shine mage. Mijin magen kuma sai ya koma tomcat. Tomcat shine mijin mage, ko a ce mazuru kenan. Sai kuma hen, kaza. Cock, zakara. Za kuma ka iya cewa chickens in kana nufin kajin, sai ka ce chicken ko kuma ka ce fowl. Ma'ana fowl shine kaji waɗanda ake kiwo don ƙwai ko don nama kawai, ma'ana kamar kajin gidan gona, sai a ce fowl. Then sai number 9 akwai duck, shine agwagwa. Mijin agwagwa, toro kenan, shi kuma sai a ce masa drake. Drake, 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 haka ake furtawa, kar ka ce D kamar yadda drake. Sai kuma na 10, goose, shine a wannan agwagwar Turawa, irin ƙatuwar nan mai kwakwazo wadda ake aje ta don security a gida. Namijin nata kuma sai a ce masa gander. Jam'insu kuma sai a ce geese. Sai kuma ƙadangare, shi kuma sai a ce lizard. Kar ka ce lizard, a'a, lizard, lizard, lizard shine ƙadangare. Sai kuma mouse, shi kuma ɓera, mouse. Na baki, kada ka ji an shi baki ana cewa mouth with T and H. T and H shine mouse, shine na baki, baki kenan. Amma aka ce mouse, shi kuma yana nufin ɓera mai mana ɓanna a gidajenmu. Jam'insu in suna da yawa sai a ce mice. Sai kuma akwai rat, shi kuma rat shine gafiya, rat. Gafiyoyi sai a ce musu rats. Akwai ƙwarƙwata ta ka ko ta jiki, sai a ce mata louse.
Jam'in ƙwarƙwatoci, in za a ce ƙwarƙwatoci da yawa, ma'ana sai a ce lice. Kun ga guda ɗaya ita ce louse, sannan in suna da yawa sai a ce lice. Sai mosquito, shi kuma shine sauro. Idan kana nufin ka ce sauraye, shi kuma sai ka ƙara es, es, mosquitoes shine sauraye. Fly shi kuma shine ƙuda. Idan kana nufin ƙudaje, su kuma sai ka ce flies, flies, ƙudaje. Akwai cockroach, shine kyankyaso, shi ma es ake ƙarawa sai zama kyankyasai in suna da yawa kenan. Akwai camel, shine raƙumi. Sai kuma turkey, shi kuma shine talotalo. Kar ka ce toki, a'a, turkey, turkey, turkey. Then sai kuma pigeon, shine tantabara. Akwai kuma rabbit, shi kuma shine zomo. Kada ka ce rabbit, B ɗin farkon nan silent ce, ba sai ka faɗe ta ba. Rabbit shine zomo. Sai kuma pig, shi kuma alade. To wannan kusan kaɗan daga cikin dabbobin gida kenan, wato domestic animal. Sai kuma wild animal, su kuma dabbobin daji. Akwai lion, shine zaki. Matar zakin kuma sai a ce mata lioness. Idan kuma jam'in lions ɗin ne, shi kuma sai ka yi haka N, sai ka sa S, lions shine zakuna. Amma in ka ce lion, zaki guda ɗaya, in ka ce lioness, zakanya guda ɗaya, matar zaki kenan. Sai elephant, ita kuma ita ce giwa. Idan kana nufin giwaye kawai sai ka ƙara S, elephants, giwaye. Tiger, ita kuma ita ce damisa. Amma damisa kun san species ɗinsu yana da yawa, ma'ana danginsu yana da yawa. Akwai leopard, akwai cheetah da dai sauransu. Sai gazelle, ita kuma ita ce barewa. Sai monkey, shi kuma shine biri, shi ma yana da yawa species ɗinsu, ma'ana yana da kala-kala ɗinsa daban-daban. Akwai irin su gorilla, akwai baboons da dai sauransu. Sai ostrich, ostrich ita kuma ita ce jimina. Ita ma in za ka ce jiminu da yawa, ita ma es ake ƙara, ostriches. Sai jackal, shi kuma shine dila. Akwai hare, shi kuma zomo amma na daji, shi ake cewa hare. Sai kuma squirrel, shi kuma shine kurege. Sai kuma skunk, shi kuma shine budari. Sai scorpion, ita kuma ita ce kunama. Sai eagle, ita kuma ita ce mikiya. Sai hawk, hawk, kar ka ce hawk, a'a, hawk with O sound, hawk, shi kuma shine shaho. Akwai vulture, ita kuma vulture haka ake furtawa, vulture, ita kuma ita ce angulu. Sai kuma bat, bat shi kuma shine jemage. Sai dove, ita ce kurciya. Sai parrot, shi kuma shine aku. Sai owl, shi kuma shine mujiya. Sai snake, shi kuma shine maciji. Snake shi ma jam'insa da yawa, amma muna cewa green snake in muna nufin koren maciji, mu ce black snake in muna nufin baƙin maciji. Amma akwai mesa, ita kuma sai a ce mata python. Kar ka ce python, ba python ba, python, ma'ana ita ce mesa kenan. Sai kuma grasshopper. Grasshopper shi ce fara, ita ma suna da yawa kala-kala. Akwai spider. Spider shi kuma shine gizo-gizo. Shi yasa wani bin sai a ce spider net. Spider net shine ma'ana kamar yanar gizo-gizo. So wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Idan kana da tambaya, za ka iya neman mu akan lambar waya kamar haka, ga ta zan rubuta: 080 39 44 89 74. Idan kuma daga waje kake, sai ka sa +234, sai ka sa 80, sai ka biyo da 39 44 89 74. Wannan shine. Ni kuma sunana Abubakar M Usman. Ka tabbata ka yi subscribe, sannan ka danna ƙararrawa.
Kuma ka yi share zuwa 'yan uwa da abokanan arziki. I'm saying thank you and have a wonderful day.